Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙawar 'Yata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙawar 'Yata Ce babi na biyu. Kiran sallar farin Daɗi ya farka da addu'a a bakinsa, tashi ya shiga toilet ya watsa ruwa ya ɗauro alwala ya fito. Sai da yayi nafila ya kai kukan shi wajen Ubangiji, bayan ya kammala ya tashi Momi. Cikin magagin bacci ta ce, "Na tashi." Fita yayi fat ɗinta, ko da ya je akan sallaya ya ganta. Ƙarasowa ya ce, "Ashe kin tashi?" Ta ce, "I." Daɗi wucewa yayi masallaci bayan an kammala sallah, bai shigo gida ba sai da gari yayi haske. Yadda ya bar Momi haka ya same ta. Da sauri ya ƙarasa wajenta yana cewa, "Hajiya, baki tashi ba, ki tashi, gari har yayi haske." A hankali take buɗe idonta ta sauke akan gado. Fat ɗinta ta koma sai da ta yi abin da take yi sannan ta yi sallah. Ko da Fatima ta kammala sallah ta yi azakar, ta gyara komai na fat ɗinta, ta yi wanka ta shirya, ba laifi ta yi kyau. Kwance take saman kujera tana tunanin ummanta da babanta da ƙannanta, kewarsu duk ta addabe ta. Kuma gashi yanzu ko waya ba ta da ita balle ta ji 'yan gidan nasu. Ji ta yi yau tana son jin muryar ummanta, ta ji ba za ta iya haƙura ba. Tashi ta yi waje za ta je ɗakin Zainab. Step ɗaya ta taka suka haɗa ido da Daɗi, shi ma ya zo wajenta. Da sauri ta koma ta zauna bisa kujerar falon. Hankali ya tako zuwa gare ta. Da sauri ta ce, "Daɗi, ina kwana?" Kallon ta yayi ya ce, "Lafiya ƙalau." Sannan ya ƙara da cewa, "Ina zaki je?" Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Wurin Zainab." "Yin me?" In yana kafe ta da ido. Ta ce, "Wayar ta zan karɓo na kira ummata." Tana faɗi kamar wadda aka yi mata tilas. Fita yayi, ba jimawa da fitarsa ya dawo riƙe da kwalin waya a hannunsa. Miƙa mata wayar yayi ta karɓa. Ya ce, "Akwai sim a ciki." Ya kuma ya ce, "Don Allah Fatima ki yi haƙuri kin ji, wallahi son ki ne ya rufe min ido, bana ganin komai sai ke. Don Allah ina son ki bani haɗin kai mu yi zama na amana. Wallahi Fatima ba dan na ci zarafin ki ba na aure ki. Na san ni ma laifi na ne da na nace sai ke. Na san ni mai laifi ne a gare ki, amma dan Allah ki yafe min." Kamar wani ƙaramin yaro Daɗi duk ya rikice mata. Ita abin nashi yanzu har tsoro yake bata. Ta ce, "Daɗi, dan Allah ka je kada Momi ta shigo, please." Kamar ta yi kuka ya ce, "Ko ta shigo me za ta yi?" "A'a Daɗi, wallahi kunyar ta nake ji." Tana fashewa da kuka. Ya ce, "Na ji, daina kuka, yanzu zan tafi, amma ki shirya, a kowane lokaci zaki man rakiya." Bai jira me ta ce ba ya fice. Da kallo ta bishi tana koma mai rakiya kuma tana share shi hawaye, wai yau Daɗi ne a matsayin mijinta. Wayar ta ɗauka ta kunna ta ga akwai sim, tunani ta yi akwai kuɗi a wayar kuwa, namba ɗaya ce kuma ta san ta Daɗi ce. Ganin ta yi ƙila ba kuɗi a ciki, kuma gashi tana son jin muryar ummanta. Tashi ta yi ta je wajen Zainab ta karɓo wayar, don wannan ba kati a ciki. Sauka ta yi ta je ɗakin Zainab, ko da ta sauka daga falon duk a yamutse. Ta yi mamaki, amma ita dai yau ummanta take son ji, shi yasa bata bi ta kansa ba. Ta wuce ɗakin Zainab, knocking ta yi ta ji ba a yi magana ba. Ta koma ta ƙara yin wani knocking ɗin, da yake ɗakin su ɗaya da Anti Nabila. A fusace ta fito ta buɗe ƙofar, a tunaninta Zainab ce. Tana buɗewa za ta shiga, da sauri ta tunkuɗe ta. Ba wani shiri ta ji ta ƙasa daf. Da sauri Zainab da ke toilet ta fito, ganin Nabila bakin ƙofa ya sa ta ƙarasowa da sauri. Fatima ta gani tana ƙoƙarin tashi amma ta gaza, ta hanzarta ciyo wajen tana miƙar da ita. Tana cewa, "Baki ji ciwo ba ko?" Ta ce, "I." Nabila ta ƙaraso wajensu tana huci, da yatsa take nuninta tana cewa, "Kada ki kuskura ki kuma ɗauko ƙazamar ƙafarki mai cuta ki zo ɗakin nan. Wallahi kika ƙara sai kin yi da na sani, munafukar banza, munafukar wofi, mai fuskar munafukai." Inda aka ganta kamar ta Allah. Kamar hayaniya Momi ta ji, da sauri ta fito ko tana kallon su bakin ƙofa, amma komai bata ce ba. Asali ma daɗi ta ji abin da Nabila ta yi ma Fatima. Zainab da ta ga cin mutuncin ba mai karewa ba ne, ta ce, "Haba Anti Nabila, dan Allah ki bari, kin ture ta yanzu, da ta ji ciwo fa me zaki ce?" Nabila ta ce, "Oh, har yanzu kina nan baki rabu da ita ba kenan ko? Amma an yi asararriya a wajen nan, duk abin da ta miki ba za ki bar ta ba kenan. Kin fi son ta da uwarki ko?" Tana mai janyo Zainab tana sanya ta a ɗaki. Ta ce, "Ke kuma kafin na ƙirga uku kin bar wurin nan." Tana kuka ƙasa ƙasa, zuciyarta na ƙuna. Ta fara takawa sannu sannu har za ta fara hawa step ɗin. Ganin Momi ta yi sauri ta ce, "Amaryar mu Fatima, yau ya aka yi aka bar falon kace-kace haka?"
Tsaye ta yi bata ce komai ba. Momi ta ce, "Fatima, ko ba ki ji bane?" Dan Momi nunawa ta yi kamar bata san me ya faru ba. A hankali ta ce, "Yanzu nake son na yi, Momi." Ta ce, "To a yi sauri please, don yau muna da baƙi." Ta ce, "To Momi." A haka ta fara gyaran gida, tana yi tana goge ƙwalla har ta gyara falon tsaf. Ta sanya turaren hayaƙi masu ƙamshin gaske, ba jimawa gida ya ɗau ƙamshi. Tana kammalawa kicin ta wuce ta haɗa breakfast ta jera a dining, sannan ta wuce part ɗinta. Shigar ta ke da wuya ta fashe da kuka tana mai tausayin kanta. Ta jima a haka, daga baya ta tashi ta yi wanka ta kwanta. Wayar da Daddy ya kawo mata ne take ta juyawa tana tunanin ya za ta yi, tana son jin muryar iyayenta ta ji wani hali suke ciki, amma bata samu ba. Tana haka har bacci ya ɗauke ta. Daddy bai ma san wainar da ake toyawa ba, don yana komawa part ɗin shi antin shi ta yi mishi kiran gaggawa, shi yasa ko breakfast bai tsaya yi ba ya fita. Ita ce bata farka ba sai 12 saura, cikin ta ya fara tsuwa alamun yunwa take ji, dan rabanta da abinci tun daren da Daddy ya tsare ta sai ta ci. Da sauri ta yi kicin ɗin inda ta haɗa tea ta sha, sannan ta ji dama dama ko shi da ƙyar ta iya sha. Tana zaune saman kujerar falon Kulsum ta zo da gudunta tana cewa, "Anti Fatima da ke zaune?" Ta ce, "Na'am Kulsum." Ta faɗa jikinta ta ce, "Anti, Momi na kiran ki." Gabanta sai da ya faɗa a cikin ranta tana ta faɗin, "Allah ka sa lafiya." Tashi ta yi suka sauko ita da Kulsum. Tun kafin ta ƙaraso suka fara antaya mata hararar da ta san hanjinta cikin juyawa. Nan take jikinta ya ɗaurawa, haka ta ƙaraso wajensu. Su uku ne zaune cikin shiga ta alfarma, kowace na ji da naira da gayu. Kallo ɗaya zaka musu kaga suna kama da Momi, ko ba a faɗa ba da gani family ɗin Momi ne. Hajiya Asma'u da ta daka mata tsawa bata san lokacin da kuka mai ƙarfi ya kufuce mata ba, dan ita gaba ɗaya tsoron su take ji. Jikinta na karkarwa ta ƙaraso gaban su, dan gaba ɗayan su ba alamun wasa a tare da su. Kafin ta kai wajen su ta durkusa ta fara kuka. Hajiya Karima ta ce, "Baki ma yi kuka ba wallahi sai nan gaba. Matuƙar kika ce zaki ci gaba da zama gidan nan, wallahi ko kukan jini sai kin yi." Bata ce musu komi ba, kuka take mai ban tausayi. Sai ɗayar ta ce, "Ina mai baki shawara, tun ba a je ko ina ba ki bar gidan, wallahi ko ki yi da na sanin zuwan ki duniya." Suna gama faɗar haka Nabila ta ce, "Kuma ki je ki ɗora min abincin rana, kuma idan kin gama ki je ɗaki na ki gyara min, kuma ki je ki gyara min wanda Anti Mimi za ta zauna, don na san kowane lokaci za ta zo. Kuma wallahi duk baki yi min daidai ba jikinki zai gaya miki." Jikinta na karkarwa ta tashi ta tafi kicin tana kuka. Zainab ko duk tana jin su, amma Momi ta hana ta ce komai, sai dai ta shige ɗaki ta yi ta kuka tana mai tausayin timarta. Haka ta wuni aiki ita Abba ta samu kanta ba sai da gab da magariba, don ko da ta gama aikin da aka sa ta Momi ta ce ta ɗora na dare. Daddy kiran Momi yayi ya ce mata tafiya ta kama shi, ta yi mishi addu'a, ta ce a dawo lafiya. Tana kwance wayar da Daddy ya kawo mata ta fara ruri. Ta yi mamakin mai kiranta, amma dan ta san ba wanda ya santa da wannan sim ɗin, ɗauka ta yi ta ga mai kiranta, har wayar ta tsinke aka kuma kira. Haka ta ɗaga ta kara a kunnenta, bata yi magana ba sai da yayi ajiyar zuciya sallama yayi mata, sai yanzu ta gane ko waye. Kenan Daddy ne. Kamar ba za ta amsa ba amma ta amsa, ya ce, "Kin wuni lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Kin ga ban dawo ba ko? Tafiya ta kama ni yanzu, amma ki yi haƙuri, kwana 4 ne zan yi, insha Allahu zan dawo, a yi min addu'a." Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Allah ya dawo da kai lafiya." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar shi yana kiran amin amin. Ya ce, "Kuma duk abin da yake so ki min magana, kuma Anti Sa'a za ta zo kowane lokaci, za ki iya ganin ta. Kin ji? Ki yi haƙuri, idan na dawo har wajen su Umma zan kai ki, kin ji ko?" Ta ce, "To." Ya ce, "Me kika ci?" Ta ce, "Abinci." Ya ce, "Na san baki ci komi ba, amma dan Allah ki tausaya min ki ci ko zan samu sukuni." Gajiya da wayar ta yi ta ce, "To yanzu bari na je na ci." Ya ce, "Yawwa." Bata bari ya kuma magana ba ta yanke wayar. Tunda Daddy ya tafi kullum cikin aikace aikace take. Zainab ta yi kuka har ta gaji. Wata ran takan fake irin su Momi ta je ta taya ta. Haka take shan wahalar aiki har lokacin dawowar Daddy. Ranar da Daddy zai dawo, tun wurin Momi ta aika aka kira ta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.